Tukunyan mayo.
Ya iso.
Musa jikan duna.
Ya iso.
Tukunyan mayo.
Ya iso.
Mai yalwan shan.
Sunanki Helen, da ke daga murya ki mun magana sosai?
Eh.
To, mun same ku a cikin ƙungiyar menene?
Ƙungiyar cin mai tanshi.
Ƙungiyar mene?
Mai tanshi.
Ƙungiyar cin maitanci. To, amma kin tabbatar wa duniya kina yi?
Eh, ina yi.
Kina yi?
Eh.
Ke da waye da waye?
Wani mu biyu ne da ita.
Ke da gwaggonki ku biyu.
Eh.
Amma wa ya baki wannan maitanci da kike ciki?
Ita ta bani.
Ita ta baki?
Eh.
Ya sunanta?
Sunanta Maimuna.
Maimuna.
Eh.
Ta baki a mene?
Kun kama yayana.
A me ta baki kika ci?
A abun na tuwo ya bani da shi.
A tuwo ta baki.
Eh.
Garin yaya?
Sai na kama yaron bata.
Kin kama yayanki?
Eh.
Waye?
Ita ma gwaggona.
Ita ma gwaggonki ne?
Eh.
Ya sunan wanda kun kama?
Ita sunanta Maimuna.
Amma kin taɓa kin kashe mutum?
Ba, ban taɓa kashe wani.
Kin taɓa kin kama wani?
Ita ta kashe ni.
Ita ne ta kashe?
Eh.
Wane ne ta kashe?
Babbana da babana da ɗan wani babbana.
Eh.
Mutane huɗu kenan.
Mutane huɗu.
Eh.
Yanzu kina so ki bar wannan maitanci da kike ciki? Kina so ki bari?
A, ina son bari.
Kina so ki bari?
Eh.
To. Insha Allahu za ki bari. Kaman kin ce da wa da wa kuka taɓa?
Da gwaggona Maimuna.
Gwaggonki Maimuna. Sai waye?
Shi kenan, mutane.
Shikenan. To. Insha Allahu za ki bari, Allah ya tsare. Yawwa, za ki bari. Sunanki ma wa kika ce?
Elin.
Elin.
Mm.
Shekaran ki nawa?
Shekara 25.
Shekaran ki 25.
Eh.
Kin taɓa kin aure? Ba ki taɓa kin aure ba.
Eh.
To insha Allahu za ki bar wannan maitanci da kike ciki. Amma kin tabbatar da asirin ki ya tonu?
Eh.
Kin tabbatar? To insha Allahu za ki bari. Kin ji ko? Je ki.
Aji kan duna mai gida Alhaji Musa. Kai kira je kan duna mai gida Alhaji Musa. Sarkin mayu abun da ka yi mana yayi. Sarkin mayu na duna barkanka da fama. Dare Alhaji Musa. Sai Alhaji Musa.
Wannan da kaga zai yiwuwa wata rana wata kila ko a gefen shi ana yi zarginta.
Haka ne. Wannan haka ne. Wannan haka ne.
Ta bari dan na sha samu.
Ya faru wannan na can kai
Sai ya dinga ji a jikin shi kuma a halin yana nan.
Ai na ga musu jiya na ya kwale kara na wa ba musu suna.
Shi ma sai ya yi.
Amma ka sai an zo shi mai shiga ciki. Don haka su duka sun musu tare suna biya a prison. Su ne da na muku za su biya 500,000.
Ni nake da ina aikin na akan kafa da nake gobe zan koma. Zan yi ma yanzu noma. Yawwa. Muna yi a gaban shari'a ne ya gani ya tabbatar da gaskiya.
Gaskiya da gaskiya ne.
Ta bakwai da mutum kotu ɗaya. Waye ne za a ba mu shi ranka
Rancan mun ba da Stefano, mun ba da
Kama mutum kotu za ta biya mu. In dai a yaron ka ne gaskiya za ta biya mu.
Na ba da na ba da an za ka yi. Haka ba ya kai da kanka ko? Shi kenan. Za ba ka Hamza.
To a gaban mu Hamza, ta so Hamza. Mu ga lafiyar ka yau. Bakwai kenan. Bakwai. In kana yi shi kenan ka samu shiga.
Amma za ka
Ya daga wurin sai wan
Ko yana ku dai baya.
Wanda za ba su ma.
Yayi? Wannan sai kun bashi ku bashi. Ku ƙara ɗaya. Ƙara ɗaya, kai haƙuri a bata ka ji ko? Saboda ya zama shaida ne wannan al'amari. Kowa ya sani kawai ake yi. Idan kuma akwai yanzu yanzu zai tabbatar mana da cewa na nan. Matanka ne wannan? Yawwa, to shi ke. Don ke kama mai gidan. Ya fallashe ni da ki tsinke bakin ledan ki zuba a bakin ki. Kurkure baki ne, kar ki zubar sai mun ce ki zubar. Idan kin zubar ba mu ce ki zubar ba kina yi. Kin fahimce ni? Kina jin abin da na faɗa? Za ki tsinke bakin ledan. Ke ƴar uwan shi ne? Ko me? Eh? A dan shi ki ce in ni nake kama ɗan uwana wannan magani ya fallashe ni a gaban alkali a gaban kotu. Sai ki tsinke bakin ki zuba, ba shanye ba sha zaki ba, za ki riƙe a bakin ki. Kai fa me yana shi?
Yayanka ne, ka ce in ni nake kama yayana wannan magani ya tona min asiri a gaban alkalai kotu. Sai ka riƙe a bakinka. Kai ne aka kama ka ce ko? Ka ce in ni ne na kama kaina ko ƴan uwana ne wannan magani ya tona min asiri a gaban kotu. A tsinke, eh. Haka za kai me nata? A member, in ni ne da hannuna akan wannan magani ya tona min asiri a gaban kotu. Babana, wannan ƴar uwanka ne? Ƙanwa ne, ka ce in ni nake kama ƙanwana wannan magani ya tona min asiri a gaban kotu. Kai me naka? To in ni nake kama ƙanwana wannan magani ya tona min asiri, za a tsinke bakin a zuba. Ba haɗewa ba ne, kurkure baki ne, sai na ce a zubar a zubar. Akwai mintocin da yake yi. Shikenan, kowa ya ci gaba ya faɗa. Ba a zubarwa, ba a haɗewa. Ana kuskurewa ne. Duka ake zubawa a baki a kuskure. Mun ba ku minti 5. Sanata minti 2 shikenan. Ku duba mana agogo, minti 5 na bayar kawai. Idan ana yi za a gane. Karɓi leda.
Motsa baki.
Ba da gama junanku kuma. Don akwai dungure maganin baya barin mutum ya tsaya da kafan shi in yana yi. Yawwa, kurkura, kurkura. Mun ƙarfinka. Ko kin kai trailer ƙarfi in dai kana yi sai ya ɗaga. Gado ne na gidan. Kuna duba mana agogo?
Ana dubawa. Da 44, sauran minti 7, sauran minti 7. Kai,
Gaba gaban sarkin mayu.
Na riga na gama ci ne. Kai ne ba wani ya rage.
Ba wani.
Cire mata kaya. Zubar. Zubar.
Zubar da
Zubar da ba. Saura minti nawa da
Sauran minti
Takai.
Taimaka mana ma gaba jalla kai ke mana komai. Taimaka mana Allahu wallazi mai mana rana. Allah kai ka ko dare kai mana rana. Ina jikan Duna mai gida Alhaji Musa. Kai kira jikan Duna mai gida Alhaji Musa. Sarkin mayu abun da ka yi mana yayi. Sarkin mayu na Duna barkanka da fama. Dare Alhaji Musa, sai Alhaji Musa, ina Alhaji mai gida jikan Duna mai gida mai kashe mayu.
Ta. Takai. Me tukunyan mayu taɓa ka sai an shirya. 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 Sai dubu ta taru. Awara take mai girma makamashin zafi ne. Me tukunyan mayu. Me tukunyan mayu ubansu Shamsuddini. Me tukunyan mayu taɓa ka sai an shirya. Hayya. Ah. Me tukunyar Mayu uban su Shamsuddini. Dodo na jin.
Ga mai tukunyar mayu, mu gaida sarkin mayu, maza zo ka kore mayu, zo ka kore mana su, Allahu ya ma baiwa.
Ji sarkin mayu mai tukunyar mayu, sannan jikan duna ubansu Shamsuddini, ko da yaro na goye ya san kura, Alhaji Musa Allahu ya ma baiwa.
Kun ji sarkin mayu mai tukunyar mayu, sannu jikan duna ubansu Shamsuddini, ko da yaro na goya ya san kura, Alhaji Musa Allahu ya ma baiwa. Kun ji sarkin mayu mai tukunyar mayu, sannu jikan duna ubansu Shamsuddini, ko da yaro na goya ya san kura, Alhaji Musa Allahu ya ma baiwa.
Hannu akan Zailani, Allah ba shi lafiya.
Kar ki taɓa, ɗaga ƙafanki sosai.
Matsa kusa da shi. Sai ki sake.
Kin cire hannunki a jikin waye?
Yayana.
Kewaye ina ɗan tsoro.
Abin da kike faɗa shi zaki sake maimaita.
Kin cire hannunki.
Ki ɗaga skadin. Daga. Yawwa.
Kaɗan ɗazun kina iya bai za ki wani abu sai yanzu. Kina so.
Ke waye?
Idon mutane ne. Nace idon
Kamar wannan. Na wannan ne. Ina ganin a bayan da kotu ta ji jawabin shi mai kara gaban kotu na farko da ya shigar da shi a gaban kotu, kuma da bayani da ita wanda ke kara ta mayar mata a gaban kotu a wancan lokacin zama na farko, cewa ita ba ta san da maganar maita ba. A kotu daga bisani ta ce masu cewa tun da ba ki sani ba, mun kun yadda a kama fallasa, dukansu sun yadda. Mai karar da ita wanda ake tuhuma ta yadda. Kotu ta gayyaci mai fallasa ya zo yau 28 ga watan 6 2022. Bayan da aka gwada su bisa aikinsa, an gwada mutane 10 a cikin wani yanayi. A macin mutane 10, mutane mutum ɗaya ne wanda aka same ta da laifi ƙarƙashin sashi na 216 da 217 na dokokin arewacin Najeriya na laifin maita, da kuma sashi na 56 na tafiyar da shi mai gwani kan aikinsa. A bayan da kotu ta dubi maganin da idon basira zai ta samu ita Kauna Harisu da laifi ƙarƙashin sashi na 216 da kuma 217, 17 dokokin arewacin Najeriya. Kasancewar haka, kotu na mai daraja, mai alkali mai zama da abokin shi alkali Muhammadu kuma da abokin shi za Rabaka Ɗahiru, mun zauna mun shawari, mun sami da laifi ƙarƙashin sashi na 217, 16 da 17 Na laifi sihiri a cikin maita. Za ka kotu ta yi hukunci, za ki tafi shekara 2 a gidan yari ko ki biya tarar gwamnati 50,000. In kin kasa biya tarar gwamnati 50,000, za ki je ki shekara 2 a gidan yari ko wata 24. Ƙarƙashin sashi na 217 da 216 da 217 na dokokin arewacin Najeriya na jihar Taraba. Kotu tana ba da umarni, sa'annan kuma bayan kin biya tarar kotu, za su biya shi Zailani Magaji kuɗi 150,000 a matsayin kuɗin ginshe-ginshe da ya yi da sanadiyan da kika sa shi ya tashi ya bar wancan garin Baladin zuwa mutum ya sanadiyan wannan ciwon da kika aza masa a jiki, yanda yake fama da shi har zuwa haka ɗin. Wanda har wa yau yana fama da wannan ciwon jikinsa sanadiyan wannan hannunki. Sa'annan kuma shi malami wanda aka aika masa, aka ba da kuɗi aka kai masa ya zo ya yi fallasa, shi kuma za a biya shi kuɗi 3,000 daidai a ƙarƙashin sashi na 78 da 365. Idan ba wannan kuɗin, to za a zartar da ke gidan yari, za ki wata shekara 2 ko wata 24 a gidan yari.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.